Iyaye, ya kamata ku dinga sa ido akan 'ya'yayenku, saboda su ɗin amana ne wanda Allah Ubangiji ya baku. Kina da yarinya budurwa, za ta kai har ƙarfe 11, ƙarfe 10:30 tana waje tana taɗi, bata shigo gida ba. To me suke tattaunawa ita da saurayi? Me yake gaya mata kuma? Ƙarfe 10 fa, 11 fa, wanda hakan kwata-kwata bai kamata ba. Ya kamata iyaye ku dinga sa ido akan 'ya'yayenku da shige da ficensu domin guje ma faɗawa halaka, saboda duniyar nan tamu yanzu babu gaskiya a cikinta. Kin gama tattalin yarinyarki, kin tarbiyyantar da ita, rana ɗaya wani azzalumi zai zo ya ruguza miki wannan tarbiyyar da kika daɗe kina yi ma 'yarki. To iyaye, don Allah ya kamata a ce mun kula, mu dinga sa ido akan 'ya'yayenmu, da wani lokaci ne za su fita zance ita da saurayi, kuma sannan wani lokaci take dawowa. Mu dinga sa ido sosai, saboda duniyar nan fa yanzu babu yadda, babu yadda. Mazan da suke lalata ma yara 'yan mata rayuwa suna nan bila adadin, sun bazu kuma ta ko'ina. To ya kamata iyaye mata mu sa ido akan hakan, saboda guje ma faɗawa halaka, domin 'yarki ta tsira da mutuncinta. Ya kamata a ce kin sa ido kuma kin kula, kin lura, domin guje ma faɗawa irin wannan halakar. Ya kamata iyaye mu gane, mu sani da wani lokaci 'yarmu za ta fita ta je gurin taɗi, kuma da wani lokaci take dawowa, domin gudun faɗawa halaka. To mata, don Allah ya kamata a ce mun gyara wannan. Bissalam.